Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku dana mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 51. Da Hausa Malama Maryama ta ya kaka tausasan kalaman tare da gabatar mata da kanta a matsayin malamar da za ta dinga koyar da ita, inda ta nemi da ta jajirce akan duk wani ƙalubale da za ta fuskanta a yayin neman ilimi. Ta kuma dage ta buɗe kwakwalwarta ya zamana tana mai da hankalinta tana koyon duk wani abin da ake koyar da ita. Har ma ta mata albishir a gaba idan ta dage ta iya karatu za a mata canjin aji zuwa na manya sa'anninta. A ƙarshe kuma ta gargaɗe ta akan ko kusa kar ta bada kofan da yaran nan za su raina ta. Ta tsayar da ƙarfe 7 na safe zuwa 8 na maraice a matsayin lokacin da za ta dinga koyar da yaka kan darussan da suke cikin yaren English. Karfe 4 na maraice zuwa 5 na maraice kuma ta koyar da ita Arabic da littattafan addini. Godiya mai tarin yaya kaka ce mata tana share ƙwallon idanta da hannuwanta bibbiyu, kafin ta juya ta koma cikin ajin ƙarƙashin umarnin ita Malama Maryama. Cikin kwanakin da suka biyo baya, ya kaka ta kafa naci da ƙarfi da yaji, so take yi ta ga ta yi ilimi. Ba ta da wani lokaci sai na karatu. Ta tattara duk wasu al'amura da suka shafi rayuwarta na baya ta ajiye shi a waje guda. Cikin zuciyarta ta killace su gefe. Da gaske so take ta yaƙi jahilci, so take ta ci gajiyar ilimi, so take ta goge kalmar wawanci da aka mata laƙabi da shi, so take lokaci yayi saurin juyawa wanda zai zo mata da sauyi daga jahila zuwa malama. Gidan Malama Maryam bayan layin gidan su Samu Bebi ne, dan madaidaicin gida ne inda suke rayuwa ita da mijinta da 'ya'yanta uku. Babban 'yarta Lubna za su iya zuwa sa'anni da yaya kaka, sai maza biyu, Faruk da Sadiq. A halin yanzu Lubna tana SS2, Faruk yana SS1, sai Sadiq da yake JS3. Mahaifinsu ƙaramin ma'aikaci ne da yake aiki da wani kamfani. Rayuwar gidan Malama Maryama abin sha'awa ce, duba da yadda suke masu ƙaramin ƙarfi, amma rayuwarsu cike take da wadatar zuci, soyayya da shakuwa gami da tausayin juna a tsakanin iyayen da 'ya'yansu ya yawaita. Abu mafi mahimmanci da ya haifar da ingantacciyar tarbiyya a wajen 'ya'yansu tare da taimakon tsayuwar uwa da suka samu, Malama Maryamu mace ce wacce ilimin addini ya wadace ta, take kuma aiki da shi. A yanzu matakin karatunta na digiri ne a fannin Arabic and Islamic Studies, sai dai mai faɗaɗawa tare da zurfafa cikin neman ilimin ce, musamman ma na addini. A ɓangaren bokon ma ba baya bace ba. Yanayin ɗabi'unta suke sanya take birge duk wasu mutanen da suka mu'amalance ta. Komanta cikin tsari da natsuwa take yin sa, bayan wadatacciyar tsaftar da ta bayyana kanta a gare ta a duk inda ta kasance. A tun ganin farko da Malama Maryam taimaya kaka, yanda ta tarar da yara na yi mata dariya, ta ji tausayinta ya tsarga ta. Ta san babu shakka wani shamaki mai girma ne ya tauye yarinya ya hana ta samun ilimi a kan kari. Don haka ta ƙudiri aniyar janta a jikinta ta yadda za ta dinga taimaka mata tare da ƙarfafa mata akan harkar karatun. Ganin suna kaiwa har kusan magariba kafin su dawo gida idan ta tsaya yi wa ya kakalarsu, saboda nisan da ke tsakanin makarantar da unguwarsu, yasa ta ce wa ya kakan su dinga komawa gida tare. Idan kowancensu ta je gida ta yi sallah ta ci abinci, sai ya kaka ta zo har gida ta yi ta gidanta su yi lesson ɗin, wanda a lokacin da take ɗauka tana yi mata lesson ɗin ma ya zarce awa ɗayan da makarantar ta shar'anta mata. Sannu sannu, saboda nacin karatun irin na yakaka da kuma samun fuskar da ta yi wajen Malama Maryama da take kira anti, wacce ta sake mata sosai, babu tsangwama ko gyara ko yayin ko kyara a yayin da take koyar da ita, yasa har ranukan da babu makarantar ma ya kaka zuwa take yi su ɗauki lokaci ana mata lesson, ko na Arabic ko na boko. Wanda Malama Maryamu ta lura ya kakar ta fi kafa naci akan na bokon, tamkar dai tana da wani lullubabben burin da take son cikawa ta hanyar karatun bokon.
Babu laifi ƙwaƙwalwar ya kaka tana da saurin fahimta, akan hakan ya sanya take jin daɗin koyar da ita. A hankali sabo ya fara shiga tsakanin yakaka da Lubna, wacce take yarinya mai tsananin wayo, hankali da manyance. Cikin abin da bai fi sati 3 ba da fara zuwan yakaka gidan su, ƙawancen ya kullu tsakanin su, kasancewa halin su na nacin karatu da ya zo ɗaya. Saboda Lubna mai naci ce da ƙwazon karatu ce, duk kuwa da cewa makarantar mai sauƙin kuɗi suke karatu ita da ƙannanta, amma saboda kaifin ƙwaƙwalwarsu da kuma tsayuwar iyayensu akan fannin karatunsu yasa ko yaran da suke karatu a shahararrun makarantun kuɗi ba za su fi su ilimi ba. Nacin karatu biyu ta haɗu, don haka bayan lesson ɗin Malama Maryam, Lubna ma tana koya ma ya kaka wasu abubuwan da suke ma sun fi matakin karatunta. A cewar Lubna, lokacin da ya kakar za ta kai matakin ta riga da ta koya, ba za ta ji wahalar karatunta ba. A wani yammaci, Lubna da ya kaka suna zaune kan yar darduma a tsakar gida. Bayan Lubna ta gama koya mata karatu, suna yan hirar su kafin Malama Maryamu ta gama yan aikace-aikacen da take a ɗakin babansu. Lubna ta dubi ya kaka wacce ta dukufa tana kwafar rubutu daga jikin textbook ɗinta. "Ya kaka, ku yan wani gari ne? Na ga zane a fuskarki, kuma Hausarki ma wata iri." Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Ni yar Maiduguri ce." "Su mamanku da yan uwanku duk suna Maiduguri ne? Kin ce nan da antinki kike zaune." Tsam ya kaka tai ta bar rubutun da take. Ganin shirinta ya ɗauki lokaci ya sa Malama Maryamu fitowa daga ɗakin da duk hirarrakin nasu daman a kunnenta yake. "Lumna, tashi maza ki ɗora girki. Ya kaka, kawo textbook ɗinki mu fara karatu." Babu kuzari tare da walwala a gare ta suka yi karatun suka gama, da bata wani fahimci ko kusa bata fahimta ba. Da Malama Maryama ta lura da kyau ma, sai ta ga taruwar hawaye a gurbin idanun yakakar a lokacin da suke yin sallama za ta tafi gida. Bata ko jira rakiyar Lubna da take raka ta ƙofar gidan ba, ta yi tafiyarta. Tana fita Malama Maryama ta kira Lubna ta zaunar da ita, ta yi mata faɗa sosai akan bincikar mutum game da abin da ya shafi rayuwarsa kai tsaye, ba tare da shi wannan mutumin shi ya yi ra'ayin kansa ya bata labarin ba. Nan ta ba wa mamar ta haƙuri, ta ce ba za ta sake ba. Malama Maryam ta ce ita ba ita za ta ba haƙurin ba, ya kaka za ta ba mawa. Nan ta yi alkawarin gobe idan ya kakan ta zo za ta ba ta haƙuri. Tun a hanya kaka take kuka shaɓe shaɓe da hawaye har ta ƙarasa gida. Tana shiga kai tsaye ta wuce Sami Baby tare da ƙawayenta da suke baje a falo suna hirarsu. Kowace ta bararraje kai ba ɗan kwali, sai tilin yizgar roba da aka yi musu kitso da shi aka. Can lungun gado ta samu ta zauna gami da haɗa kanta da jikin gadon, ta fashe da kuka mai fidda sauti, kukan tausayin rayuwar da ta bari a baya, kukan kiwa da famuwar ciwon da ke binne a ƙasar ranta, kukan tunowa da iyayenta, 'yan uwanta, garinta, asalinta, kukan rashin kowa nata da ta yi. "Yaks, kukan me kike yi haka? Cewa nake yanzu lokacin kuka ya wuce a wajenki. Ashe har yanzu baki san cewa kuka baya maganin komai ba, baya sawa bare ya hana. Ko kuwa wani abu malamar taki ta miki? Yanzu na je na ci mata mutunci. Ki min magana mana." Idanunta jaje ta ɗago kai. "Anti Sami, na tuno da su mama, baba, Falmata da baby mama. Bani da kowa, Anti Sami, ni bani da kowa." Da wata irin murya mai ɗauke da tausayi Samu Baby ta ce, "Kina da ni, Yaks. Ni zan cike maki gurbin su har zuwa lokacin da zaki koma musu." Wasu sabbin hawaye ne suka zubo ma kakan. Falmata fa, waye zai zama madadina a wajenta? Falmata bata da kowa ita ma. Idan gidan su Rahima suka gaji suka kore ta, ina za ta ce ita da baby mama? "Anti Sami, ina son komawa na zo da su." "Babu wanda zai kore su a gidan su dokta. A gidan su dokta. Dokta da babansa mutanen kirki ne. Ki kwantar da hankalinki, ba yanzu ba ne lokacin da ya kamata ki ɗauki nauyin su. Lokacin na nan zuwa, kin ji ko?" "Na ji, Anti Sami." "Yauwa, ko kefa ya kaka?" Matar Yarima ta furta hakan tana juyawa ga barin ɗakin. Da wani irin kallo ya kaka ta bi ta. Yarima ta maimaita. Kwanakin kammaluwar aikin Bayan Muradi Yusuf tare da komawa ƙasarsa suna sake kusantowa. Aiki yana sake zafafa a gare su, inda a cikin ƙasa da wata ɗaya aka samu asarar fiye da sojoji 50 cikin rundunarsa, wanda hakan ko kusa ba abu ne mai daɗi ba wajensu da ma gwamnatin ƙasarsu baki ɗaya. Duk kuwa da cewa aikin soja dama ya gaji haka, sadaukarwa ne a bakin rayukanka, rayukansu. Don haka duk yanda ya so ya samu damar zuwa sake ganin ɗiyarsa, abu ya gagara, dole ya haƙura har zuwa nan da kwanaki 10 da wa'adinsu yake ƙarewa. Baby Mama sai girma take, tana daɗa wayo, har ta wuce kwanakin 40, tana neman cika watanni 2. Komai ƙinka da jariri, idan ka ga Baby Mama sai ta burge ka. Ka ji kana son ɗaukar ta, idan kuwa ka ɗauke ta ji za ka yi ina ma a baka ita, ina ma ‘yarka ce. Yarinya ce mai tsananin ruwan kyau bayan kyan kansa da take da shi. ‘Yar bulbul da ita, faratas, gwanin sha'awa. Madarar jariran da ake ba ta karɓe ta, ba a ce jaririyar da ta baranta da shan nonon uwa bacci ba. Bugu da ƙari, kulawa da lelen da Falmata take mata, domin duk da kasancewar Falmata makauniya, tsafta yana daga halittarta. Ta ce don haka ko yaya ta ji wani yanayi da bai gamsar da ita ba a tare da Baby Mama, take za ta tuɓe ta, ta goge mata jiki da wiper ko ruwan ɗumi da towel, ta sauya mata diaper da kaya. Bayan wanka sau biyu da Hajja mai wuriya take mata safe da yamma. Don haka koyaushe Baby Mama cikin kamshi take da wankakkun kaya tsaf-tsaf. So da ƙaunar Baby Mama a bayan kowace daƙiƙa sake ninkuwa yake cikin ran Falmata. Ta ɗauki duk wani so, ƙauna da tausayi na duk wasu mutanen da ta taɓa so a rayuwarta, da rashin su yasa ta juye su akan jaririyar. Tamkar ranta aka taɓa haka take ji idan ta ce da sautin kuka. Bata taɓa gajiya da hidimar Baby Mama, takan manta da yunwar cikinta ko kishirwa idan tana shagaltuwa cikin tarairayarta. San Baby Mama haɗe yake da bugun zuciyar Falmata. Waƙoƙi iri-iri take rera mata da 'yar daddaɗan muryarta cikin yaran su, sai kuwa 'yar jaririyar ta yi lub lukus a kwance tana kallon fuskar Falmata, da tun da ta fara kallon abubuwa ta muhimmantu gurin tsare fuskar Falmata da idanunta a duk lokacin da take farke. Ga alama ba da jimawa ba za ta haddace kamanninta tare da ɗaukar yanayin ɗumin jikinta. Ta kuma gane warin jikinta uwar goyonta da ta buɗe ido tun ranar farko ta ganta a matsayin uwa a gare ta. Duk abin da aka sanya a lokaci aka zana iyakarsa, to fa babu shakka zai zo ya wuce tamkar ɗai ba a taɓa fara farkonsa ba. Yau 12 ga watan 12 ita ta zo daidai da ranar kammaluwar aikin tawagar rundunar sojojin Nijar da suka kawo tallafi wurin yakar 'yan tawayen Boko Haram zuwa cikin yankin Najeriya ta kan boda inda yankuna biyu suka haɗu na Nijar da Najeriya. Ƙarƙashin jagorancin Kanar Yusuf Abdulaziz Baskore. A kuma yau gwamnatin ƙasarsu ta ba da umarnin su fara janyewa daga filin daga filin daga, inda waɗanda aka turo su maye gurbinsu za su samu isowa bakin dagar a yau. Don haka baki ɗayan sojojin gurin, idan ka dubi fuskokinsu, a yalwace suke da fara'a, inda da yawa daga cikinsu suke ta ihu da wasanni a tsakiyar dajin domin bayyana murnar su a fili kan komawar da za su yi ƙasarsu cikin dangi da iyalansu bayan kwashe fiye da tsawon watanni 12 da suka yi a cikin dajin. Colonel Yusuf ya bi jerin 'yan uwansa sojoji wajen bayyana farin cikinsa bisa ga wannan nasarar da suka samu na tsallake hare-haren 'yan tawayen Boko Haram ɗin da suka shafar musu, da kuma nasarorin da suka samu wajen fatattakar 'yan tawayen Boko Haram ɗin ta hanyar kashe wasu tare da kama wasu da dama. Hakan a gare su babban nasara ne da dukkaninsu suke sanya samun ƙarin girman matsayi daga gwamnatin ƙasarsu. Gefe guda kuma zuciyarsa cike tab da murnar sake ganin ɗiyarsa da zai yi a yau. Sosai ya zaƙu ya kuma ɗora idanunsa akan fuskarta. Don haka duk wani abin da yake cikin kuzari da karsashi yake yin sa. 12 rana tawagar soji da za su karɓi aiki suka iso ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba. Bayan musayar gaisuwa da wasu bayanai na sirri irin na tsaro da ya shiga tsakanin manyan sojojin gurin da za su tafi saɓanin da za su maye gurbinsu, za su tafi da sabbin da za su maye gurbinsu. Motocin da suka kawo sabbin sojojin suka fara juyawa da tawagar masu komawa inda za su ajiye su a babban barikin garin Maiduguri zuwa gobe da za su wuce ƙasarsu da ta jirgi da zai tashi da su ta Abuja. Biya Muradi Yusuf bai jira rana ta sanyi ba Da isassu barikin Maiduguri, wanka kawai yayi, ya sauya kayansa daga uniform ɗin sojoji. Ɗaya daga cikin direbobinsu ya ja sa zuwa unguwar da 'yarsa take. Ƙarfe 1 na rana ta gota suka isa gidan. Nan ya tadda Professor tare da wasu baƙinsa, don haka ya jira su har suka gama gana, sannan ya shiga falon. Bayan gaisuwa da suka yi, Professor bai bari ya ɗora komai ba, ya ce bari su yi sallah su ci abinci. Bayan sun ɗan taɓa abincin da ba sosai Biya Muradi Yusuf ya ci ba. Professor ya tattara hankalinsa ga Yusuf yana sauraron sa, inda yake sanar da shi yana so gobe ya zo ya ɗauki ɗiyarsa, saboda a gobe yake son komawa ƙasarsu domin aikinsa ya kammala. Shiru Farfesa yana ɗan nazari, yayin da zuciyar Yarima ta cika tab da taraddadi tare da fatan kar wata matsala ta taso, domin zuwa yanzu ya gama tsara komai game da makomar riƙon 'yarsa a tare da shi. Ya gama tsara inda zai kai ta ta yi rayuwa irin wacce yake so ƙarƙashin inuwar kulawarsa da kuma kariyarsa. Don haka baya jin akwai wani abin da ya isa ya hana shi ɗauke ɗiyarsa daga hannun waɗannan mutanen da bai kai ga sanin su ba, ba su kuma da kowace irin alaƙa da shi da har zai iya barin jininsa tare da su. Ya shirya tsaf, ko ta tsiya ko ta arziki zai tafi da 'yarsa. Gyaran murya Farfesa ya kafin ya ɗora da cewa, "Ɗana, me zai hana idan har ka amince ka bar jaririyar na a hannun 'yar uwar mahaifiyarta har zuwa lokacin da ta ɗan tasa ta yi wayo, shekaru 2 zuwa 3, sai ka dawo ka ɗau 'yarka? Ba ka ganin yanzu idan aka raba yarinyar nan ƙanwa ga mahaifiyar 'yar, za ta shiga damuwa mai tarin yawa, ganin cewa har zuwa yanzu bata kai ga gagijewa daga ruɗanin da mutuwar yayar tata ya jaza mata ba? Bugu da ƙari, bata da kowa nata a halin yanzu sai ita wannan 'yar taka. Ka duba magana ta da kyau." Ya ƙarasa zancen da bada zaɓi ga Biya Muraɗi. Ba domin tun ganin farko da Yusuf ɗin ya yi wa Professor ɗin ya riga ya cika masa ido da kwarjininsa tare da cikar kamalarsa ba. Sannan halin dattaku da mutuntaka da ya dinga nuna masa a kowace haɗuwarsu, mafi muhimmancin kula da rayuwar 'yarsa da ya yi na wani lokaci. Bayan haka, da babu abin da zai hana ya karta wa Professor rashin mutunci, ya kuma gwada ƙarfin ikonsa na soja, sannan da ƙarfafa su ta sarakai da ƙarfinsa na sarakai da koyaushe abin da suka so shi ake musu, ba a musa musu. Ya ɗauke 'yarsa ya yi tafiyarsa. To amma girman Farfesa na da yawa a idanunsa, don haka ya sassauta murya tare da saita natsuwarsa ya ce, "Baba, nan ba ƙasata ba ne, sannan ni kuma ai ma'aikaci ne. Idan na tafi na bar ɗiyata nan, hankali na bashi da kwanciya. Can inda zan tafi da ita nan ai shi tushe da asali na ne, tushe da asalinta ne. Ka yi haƙuri baba, zan tafi da ɗiyata. Na ɗau alƙawarin zan wanzu ina kawo ta lokaci zuwa lokaci ta ga inonta da yarda Allah." Shiru Prof yana jin tausayin Falmata na kawo masa. Ba shi da wani ƙarfin iko akan yaran, bai haɗa komai da su ba idan banda taimakon su da ya biyo ta hannunsa, don haka shi baya da ƙarfin hanawa Biya Muraɗi ɗiyarsa. "To bari a kira ita uwar riƙon 'yar ta ji daga bakinka kafin gobe da zaka dawo ɗaukar 'yar." Rahima ce ta rako Falmata a yau. Da kallo ɗaya za a yi mata a gane gab take da barkewa da kuka saboda kiran da aka yi mata ta kawo baby mama. Daga gefe ta gurfana bayan ta gaishe da Farfeso ta yi shiru. "Fatima, ga baban jaririyar na ya sake dawowa yau. Miƙa masa yarsa ya ganta." Shiru ta yi, bata ce ƙala ba. A hankali Rahima ta zare baby mama daga hannunta wacce take ta wasa da hannuwanta, idanunta tar a buɗe. Shirye take tsaf cikin jan riga da jarirai mai haɗe da wando da safa. Kanta lulluɓe da farar hular sanyi mai ratsin ado da fulawoyi jajaye. Hannun Yusuf har rawa yake lokacin da yake karɓar 'yar jaririyar. Yana karɓar ta ya zarce da ita zuwa fuskarsa, inda ya sumbaci kumatunta zuwa goshinta, bakinsa ɗauke da addu'o'i ya kama wannan ya sake ya sake ya sake ya kama waccan. Farin cikinsa ya yawaita da har ya gaza boyuwa, ya bayyana akan fuskarsa da ke ɗauke da murmushi mai bayyana haƙora. Mai da ita ƙirjinsa ya rungume ta, rungumar da ke bayyana tsantsar so da ƙaunar da yake mata. Ji yake kamar ya buɗe cikin ƙirjinsa ya ɓoye ta.
Da dariya akan fuskarsa ya ɗago cikin cewa, "Iyata ta girma sosai, hala wani sinadarin ƙara wa jarirai girma da lafiya kuke bata. Madalla madalla, na gode maku." Dan murmushi Farfeso yayi kafin ya maida ganin sa kan Falmata wacce ta ƙagu a miƙo mata baby mama su yi tafiyar su. "Fatima, kina ji na ko?" "Ina ji, baba," ta amsa da ladabi cikin muryarta. "Baban jaririyar nan ne ya zo yake son yake shaida mana ya gama aikinsa da ya kawo shi Najeriya nan ƙasar mu. Don haka gobe yake son komawa tare da 'yarsa, a shirya jaririyar kayanta kafin gobe." Tamkar kunnenta ya toshe bata ji haka ta ji dum cikin kanta, tana jin yadda kalmar a haɗa kayan baby mama za a tafi da ita gobe yana bin duk wata gaba mai kuzari a jikinta yana kassara ta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.